Labaran ƙasa da na ƙetare.
A labaran za a ji kotu ta bayar da belin Yahaya Bello a bisa zargin almundahanar naira biliyan 80 kan kuɗi naira miliyan 5. Ƙasar Kamaru ta fara siyan tataccen man fetur daga matatar Dangote. 'Yan wasan Super Eagles da Super Falcons Lukman Maka sun shiga cikin jerin sunayen ƙarshe da aka fitar na waɗanda za su lashe gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka. A kuma shugaban ƙasar Turkiyya Tayyip Erdogan ya yi tayin shiga tsakani don sasanta rikicin da ke tsakanin Sudan da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Juma'a, Hajji babbar rana, 12 Jumada Thani shekara ta 446 bayan hijira, daidai da 13 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Kanun aka saurara, yanzu kuma sai a gyatta zama domin jin cikakkun su tare da ni Ahmad Kabo Idris. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kan kuɗi naira miliyan 500. Mai shari'a Emeka Nwite, wanda ya jagoranci zaman kotun a yau, ya bayar da umarnin cewa dole ne tsohon masu tsaya masa guda biyu. Ya ce dole ne mutum biyun su tsaya masa da za su tsaya masa kenan su rantse da wata takardar shaida kuma su kasance masu mallakar kadarori a Abuja. Mai shari'a Nwite ya ba da umarnin cewa dole ne tsohon gwamnan ya kuma ajiye fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye a gaban kotu, yayin da shi da wanda za su tsaya masa mutum biyu da za su ajiye hotunan su na fasfo ɗinsu guda biyu a gaban kotu. Ya kuma yanke hukuncin cewa a ci gaba da tsare Bello a gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja har sai an kammala cika sharuɗan ba da beli. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Nwachukwu Ndidi a matsayin babbar kwantarolar hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa. Ndidi na shi wato naɗin nata dai ya biyo bayan ƙarewar wa'adin aikin shugaban hukumar CG Halliru na Baba, wanda ya ajiye aiki bayan da ya cika shekarar ritaya. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya naɗa na Baba a matsayin shugaban hukumar a ranar 18 ga watan Fabrairun shekarar 2021. Ta cikin wata sanarwa a yau da sakataren hukumar Jafaru Ahmad ya fitar, ya ce naɗin zai fara aiki ne daga ranar 15 ga watan gabanin bukukuwan ƙarshen shekara. Babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin girke jami'an 'yan sanda da dama a muhimman wurare a faɗin ƙasar nan domin inganta tsaro da daƙile ayyukan miyagun laifuka. A cewar wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP Olamuwayu Adeboji ya fitar, shirin na da nufin magance matsalolin zirga-zirga da fashi a manyan tituna da sauran laifukan da suka shafi lokacin bukukuwan Kirsimeti na ƙarshen shekara. Ya ce an tura dakarun ne kan manyan tituna da manyan birane da wuraren shaƙatawa a wani mataki na ƙara sanya idanun 'yan sanda da nufin daƙile aikata laifuka. Babban sifetan ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa an tsare ɗaukar waɗannan matakai ne ko an tsara ɗaukar matakan ne domin tabbatar da tsaro a yayin bukukuwan. Har yanzu dai muna a fannin na tsaro, inda rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta bayyana ko kuma ta bayyana yardar yadda wani mutum kenan ya kashe matar shi a jihar kwanaki biyun da suka gabata. Da wani sako da aka gani a shafin rundunar na X a yau, ta bayyana yadda mutumin wanda ba a bayyana sunan shi ba ya gayyaci matar zuwa gidansu don ta karɓi sako, inda ya cinna mata wuta, sannan ya kashe kan shi, inda ta samu raunukan kuna a jikinta. A cewar rundunar, mutumin ya ƙone shi da matan ne bayan da ya rufe kofofin gidan. Mutumin ya mutu nan take, inda mai ɗakin shi ta samu mummunan raunuka, kuma daga bisani aka kai ta asibiti domin neman kulawar likitoci. Rundunar ta shawarci al'umma da su kasance ko kuma su kaucewa aure irin wannan ko kuma makamancin irin wannan mutumi kenan. Rundunar 'yan sandan jihar Benue ta tsare wani Dr. Icho Tasge, malami a jami'ar Joseph Swat ta ke garin Makurdi kenan, kan zargin shi da hannu a cikin yin garkuwa da Susan Ayag, matar shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i na jami'ar. Mai magana da yawun rundunar Catherine Aminu ce ta sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau Juma'a a Makurdi.
Anene ta bayyana cewa da safiyar ranar 7 ga watan Disamba shekarar 2024, shelikwatar rundunar 'yan sanda da ke Makurdi ta samu rahoton cewa an yi garkuwa da Susan akan hanyar Otukpo. Rahotanni sun bayyana cewa an tafi da Susan ne a cikin motarta. Nan take ne kwamishinan 'yan sandan jihar CP Steph Yabanet ya umarci jami'an rundunar su da su yi duk mai yiwuwa don ganin sun ceto ta daga hannun masu garkuwa da mutanen. Anene tabbatar da tsare Dr. Smart, kuma ta tabbatar da cewa ana gudanar da bincike a kai, kuma sa'an nan za a sanar da dukkanin wani ci gaban da aka samu a kan binciken. To bari kuma mu dawo birnin Dabo, inda 'ya'ya mata ke ci gaba da fuskantar barazanar samun ilimi tsawon lokaci a jihar Kano, bisa dalilan da suka hada da tanade-tanaden al'adu, kalubalen tattalin arziki, matsalolin jinsi da dai sauransu. Yawancin 'yan matan sukan yi tafiya mai nisa da kafa ko kuma su fuskanci tsadar sufuri wajen zuwa makaranta, wanda hakan ya haifar da raguwar adadin kammala karatunsu bayan shiga. Wannan ƙalubale ya sa gwamnatin jihar Kano ta farfado da harkar sufuri na ilimin 'ya'ya mata, tamar da samar da motocin bas da za a dinga kai su da kuma dawowa da su a kowace rata a ₦100. A cikin rahoton mu na musamman na wannan mako, wakilinmu Victor Christopher ya bibiyi yadda shirin ke bunƙasa ilimin 'ya'ya mata a jihar da kuma buƙatar gwamnatin jihar na ta faɗaɗa tare da ɗorewar tsarin. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton.
A wasu lokutan Fatima Usman Ismail takan yi tattaki daga titin Ring Road zuwa makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati da ke Magwan a duk sa'ilin da bata samu a daidaita sahu mai sauƙi ba. Duk da yadda take tashi kuwa tun daga sanyin safiya daga misalin ƙarfe 7, Fatima mai kimanin shekaru 14 kan rasa darasin farko koyaushe.
Da lokacin da muna JS babu wa'innan bus ɗin, muna shan wahala kafin mu samu adaidaita sahu da wuri. Mai adaidaita sahu ma in ya tsaya sai yayi kamar zai ɗauke ka, sai ma kallon banza ko ya irin harare kaɗan nan, sai ya ja adaidaita sahun sa ya tafi. Gaskiya wani sa'in 200 ake kawo ni makaranta, a gurin da ba mai adaidaita sahu 500 ya ɗauki 300.
Wannan ya ƙara adadin yara kusan miliyan 1 da ba sa zuwa makaranta a Kano. Sai dai kuma a watan Janairu gwamnatin jihar ta farfado da motocin sufurin 'yan mata da nufin kawo ƙarshen wannan matsala, lamarin da ya ƙara wa Fatima ƙwarin gwiwa da ke fatan kammala karatunta har matakin jami'a watan wata rana.
Gaskiya bus ɗin nan ta taimaka, musamman idan aka tashi daga makaranta, kawai muna fita sai dai mu shiga ya kai mu inda za mu sauka. Gaskiya ina so in zama cikakkiyar likita, saboda yanzu ka ga mafi akasari in ka je asibiti, abin da ya kamata a ce mace ce ta duba mace ce, amma sai ka ga yawanci maza ne suke kula da ɓangaren.
To kamar Fatima, ita ma Habibu Muhammad Maude, ɗalibar makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati da ke Duka Wuya, ta ce ita ma yanzu ba ta rasa darasin farko a makarantar su.
Idan muka fito misalin ƙarfe 7 zuwa 7 da mintunoni, tana zuwa tana ɗaukan mu. Ina zuwa ina samun period ɗin farko ba kamar da ba. Ni dai burina ina son in zama yar jarida, in taimaka wa ƙasata, kuma ina tambaya waɗanda suka yi kan aikin domin in ga na ƙwarance da haka.
Da take tsokaci kan wannan ci gaban, shugabar makarantar GGSS Duka Wuya, Halima Ali Kabir, ta ce farfado da motocin bas-bas ɗin kusan guda 70 da aka yi na 'yan mata ya ƙara inganta fannin koyo da koyarwa.
Wannan gyara motoci da aka yi ya taimaka wa yaran nan su da kansu wajen zuwa makarantar da wuri. Makaranta ta cika ta tumbatsa, muna ganin ɗaliban sun yawa, wallahi wasu iyayen za su dinga da Allah a taimaka mana, ba dan komai ba muke son makarantar nan saboda convenience, saboda naira 50 50 kawai ake karɓa a hannun yaran nan.
Yayin da masu ruwa da tsaki ke yaba wannan shiri, wasu daga cikin motocin bas-bas ɗin na cika makil da yawan ɗalibai. Misali, makarantar GGSS Sharaɗa na da motar bas guda uku masu ɗauke da kujeru 18 ga 'yan mata kusan 3,000 a makarantar. Amina Ahmad ta bayyana takaicin yadda da yawa daga cikinsu ke ɗaukar tsawon lokaci suna jiran motocin bas-bas ɗin.
Yana taimaka mana, amma gaskiya da yake motocin ba su da yawa sosai. Wata ma mu zo makaranta mu makara sosai, kuma ga lodi a cikin motar yacce ake yi na wasu ma tsaye suke zuwa. Don haka nake kiran gwamnati ta dan daɗo mana wasu motocin haka za su wadace mu mu dinga zuwa muna komawa.
Da take mai da martani, Shugaban shirin Girls Child Initiative, Amina Kasim, ta danganta matsalar da yadda yaran ba sa barin gidajensu da wuri, inda ta buƙaci iyaye da su bar yara mata su dinga fitowa makaranta a kan lokaci.
Iyaye ba su yadda su saka mana yaran nan su fito da wuri. Direba ya fito tun ƙarfe 7 ya zo bai samu kowace yarinya ba. Ƙarshen ta bai fi guda huɗu biyar zai ɗauka ba ya kawo ta makaranta ba. Zaka ga sai ƙarfe 8:30 lokacin zaka ga suna tuttuɗowa. Gaskiya wannan ina jan hankalin iyaye, yaran nan su dinga sako mana su da wuri su fito su zo su jira motocin nan za su zo su ɗauke su.
Yayin da waɗannan motocin bas-bas ɗin ke inganta harkokin ilimin 'ya'ya mata a cikin birni, ga dukkan alamu hakan na ƙara nuna cewar akwai tazara tsakanin ƙauyuka da birane a fannin ilimi, saboda yawancin 'yan mata a ƙauye ba sa samun damar shiga motoci zuwa makaranta a ƙauyukansu. Sai dai yayin da yake taɓa alli da wakilinmu gabanin sauya masa ma'aikata, tsohon kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Haruna Doguwa ya tabbatar da hakan, yana mai alkawarin cewar ana shirin ƙara motocin bas-bas ɗin da zai ke zuwa wurare da ba sa amfana da tsarin.
Shi da dama da abin da kawai sai ce kara masa inda alkhairi dama ba a ce za a kawo motocin da za su ɗauki kowa da kowa gaba ɗaya ba. Dama abin da ke faɗa shine a complementing da mara ƙarfi, amma dai gwamna yana bakin ƙoƙarin sa, waɗannan motocin suna na an kawo su, kuma na tabbatar ya ƙara yin ƙoƙari ma na ƙara nemo waɗansu tsarin da ya ƙara taimaka mutane. Rashin kuɗi ko rashin wadata ba zai hana yaro yin karatu a jihar Kano ba. To waɗannan abubuwan da aka yi ya sa ɗaliban da ba sa zuwa makaranta yanzu da su zuwa makaranta.
Yayin da masu ruwa da tsaki ke fatan kwamishinan zai tabbatar da kalamansa, ana sa ran za a gaggauta samar da tsarin ilimi ga kowa a jihar ba tare da la'akari da inda yake ba, ko a birni ko a karkara.
Tun da Khadija ta Abdullahi Yahya da fasarar rahoton Victor Christopher, rahoton mu na musamman na wannan mako. Sai a mana ahuwa, ba Kamaluddin Muhammad ba ne kamar yadda muka ambata a baya. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan wannan rahoto da kun garzaya shafin mu na sada zumunci na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To har yanzu dai muna a ta babu garin, inda gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya sanar da kafa majalisar shura ta jihar. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a yau, majalisar ta ƙunshi manyan mambobi guda 46 da suka haɗar da fitattun malaman addinin musulunci, manyan malamai da kuma fitattun shugabannin al'umma. Majalisar dai za ta kasance ƙarƙashin jagorancin Farfesa Shehu Galadanci, yayin da Farfesa Muhammad Sani Zaharuddin zai zama mataimakin shugaba. Sauran manyan waɗanda aka naɗa sun haɗar da Sheikh Abdulwahab Abdullah, sai Sheikh Garibullah Nasiru Kabara da Dr. Bashir Aliyu Umar da Sheikh Tijjani Bala Kalarawi. Majalisar shuran an ɗora mata alhakin bayar da shawarwarin ƙwararru ga gwamnati kan muhimman batutuwan da suka shafi zamantakewa da tattalin arziki da na addini. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da kwamitin majalisar zartaswa kan lantarki da na yaƙi da cutar shan inna. Da yake ƙaddamar da kwamitocin a fadar shugaban ƙasa Villa da ke Abuja a ranar Alhamis, ya ce babu ta yadda Najeriya za ta yi fatan samun ci gaban tattalin arziki ba tare da ta yi gyara don kawo ƙarshen matsalolin ɓangaren wutar lantarki ke fuskanta ba, tare da tabbatar da ganin 'yan Najeriya suna samun wutar lantarki cikin sauƙi. Ya buƙaci shugabannin ƙasar nan da su tashi tsaye haikan don fuskantar matsalolin da ke ɓangaren wutar lantarki don kawo sauyi mai ɗorewa a Najeriya. Shatima ya ba da misali da ƙasashen da ke fama da irin ƙalubale na rashin ingantacciyar wutar lantarki kamar Indonesia da India da Afirka ta Kudu da Uganda, inda ya yi nuni da cewa sun riga sun kasance a sauran ƙasashen da ke kan gaba wajen inganta masana'antunsu. Gwamnatin jihar Lagos ta bayyana shirinta na samun sabon ƙudurin tsara gine-gine a shekara mai zuwa. An samar da shirin ne don cimma manyan ayyukan da ake buƙata tare da mayar da jihar Lagos ta zama mai ɗorewa ta fuskar samar da gine-gine na zamani. An bayyana shirye-shiryen gwamnatin a taron majalisar zartaswa na jihar Lagos kan ƙara inganta taswirar gine-gine a jihar a zamanance, wanda ofishin mai ba da shawara na musamman kan ci gaban birane wanda aka gudanar a Ikeja a ranar Laraba. Da yake jawabi yayin taron, gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya ce dalilin da ya sa aka kafa dokar gine-ginen jihar ta Lagos ita ce a samar da tsarin gine-gine da zai sa Lagos ta ƙara bunƙasa ta fannoni da dama. To a fagen siyasa kuwa, jam'iyyar Labour ta garzaya kotu kan sauya sheka da mambobinta majalisar wakilai guda shida suka yi, inda suka koma jam'iyyar APC mai mulki.
Ƙasa. Akambe Iliya, wanda ke wakiltar Jos ta Kudu da Gabas a jihar Plateau, ya koma jam'iyyar APC a ranar Alhamis, yana mai cewa hakan ya ƙara rage adadin mambobin majalisar da aka zaɓa na ƙarƙashin jam'iyyar Labour. Jam'iyyar Labour ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta ya fitar, Obiya Ufo, ta bayyana ficewar da Iliya ya yi a matsayin abin Allah wadai, a yayin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa al'ummar ƙasar nan damar zaɓar jam'iyya. Ita ma jam'iyyar ta ce sashi na 66 ga cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999 ya yi tanadi akan lokacin da ya kamata a sauya jam'iyyar da kuma lokacin da ɗan majalisar da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyya ya kamata ya bar jam'iyya. To ƙarfe 6 har da mintuna 15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. 5 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa da na ƙetare ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka dandalinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Tumawa ba za mu dangana ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun dakatar da kafar BBC na tsawon watanni 3 saboda yadda ta yada wani harin ta'addanci da ya sanadiyar mutuwar sojoji da fararen hula da dama a jamhuriyar Nijar. Ministan sadarwa Leoni Sidi Muhammad, a cikin wasiƙu da gidajen rediyo da suka saka abubuwan da BBC ta yada a ranar Alhamis, ta bayyana cewa BBC na yada labaran ƙarya da nufin da hankulan al'umma da kuma lalata tarbiyyar sojoji. BBC da take magana a yau ta ce za ta ci gaba da bayar da rahoto kan yankin na Sahel bayan dakatarwar. Hakan na zuwa ne bayan da kafar yada labaran ta Birtaniya ta wallafa a shafinta na yanar gizo da harshen Hausa a ranar Laraba cewa wasu 'yan bindiga sun kashe sojojin Nijar fiye da 90 da fararen hula fiye da 40 a wasu ƙauyuka biyu da ke kusa da kan iyakar Burkina Faso. To a sauran sassan duniya kuwa, shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya yi ta yin shiga tsakani don sasanta rikicin da ke tsakanin Sudan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A cewar ofishin shugaban na Turkiya, ya bayar da shawarar ne a wata tattaunawa ta wayar tarho da shugaban sojojin Sudan a yau. Ta yin ga shugaban sojan Sudan, Janar Alfata Al-Burhan, na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da Erdogan ya ƙulla yarjejeniya tsakanin Habasha da Somaliya. Yarjejeniyar dai ta fara tattaunawa kenan ta fasaha na da nufin warware takaddamar da ta taso bayan Habasha ta rabbaba hannu akan wata yarjejeniya da Somaliland, wanda ke da yankin kenan da ke ballewa daga Somaliya. To a wani ci gaban kuma, shugaba Emmanuel Macron ya naɗa shugaban masu tsatsauran ra'ayi Francois Bayrou a matsayin firayim minista, tare da danka masa wani gagarumin aiki na fitar da Faransa daga cikin rikicin siyasa na tsawon watanni. Bayrou mai shekaru 73, shugaban ƙungiyar MDM da ke da ƙawance da jam'iyyar Macron, an naɗa shi kwanaki 9 bayan da majalisar dokoki.